Yawancin mutane ba su san wannan mining ɗin mai suna Ton S DAO ba. So kamar yadda kuka sani, a kwanaki duk wanda ke bibiyar mu a Telegram group ɗinmu ya san da cewa na yi posting akan shi wannan airdrop ɗin. So wannan Ton S DAO ɗin shi ma yana da matuƙar kyau sosai, wanda kuma nan da sati 1 zuwa 2 za a gama shi. Wannan ya fito ne bayan sanarwar da suka yi a group ɗinsu, wato official page ɗinsu kenan, inda suke magana akan cewa Ton S DAO ya zo ƙarshe, wanda token ɗinsa suke magana cewa nan da sati 2 fa zai ƙare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokacin. So kamar yadda kuka sani, yau bidiyon namu zai bayani akan Ton S DAO da kuma listing update ɗinsu da kuma maganganun da suka yi a Telegram group ɗinsu, kama daga a jiya kenan, a sanda suka yi magana, suke magana cewa a Ton S DAO fa token ɗinsu, wato mai suna Ton S DAO, ko kuma in ce points ɗinsu, coins ɗinsu ya zo ƙarshe. So wannan shine abin da mutum yake buƙata, shine ya subscribe to wannan channel ɗin, sannan ya yi liking, ya kuma yi sharing ɗin wannan bidiyon. Abu na farko, idan muka koma a community ɗinsu na Ton S DAO, za mu ga related post da suka yi akan shi a listing ɗin nasu, wanda insha Allah muna sa rai nan da sati 2 za a tsaida mining, sannan za su faɗa ranar listing. Suka ce "Farm as much as you can", ka yi mining akan yadda kaga za ka iya. New year, new opportunities, sabuwar shekara, sabuwar damammaki. Just remember there are not much time left to farm as many Ton S DAO. Suka ce suna sanar da ku cewa fa a lokaci ya zo, kuma in ce suna sanar da ku lokaci ya yi da za a gama a mining na Ton S DAO. Secretly, you have got 2 to 3 weeks max. Suka ce nan da sati 2 zuwa 3 za a tsaya. Suka ce before our app transform into full flag DAO product. Suka ce kafin a app ɗinsu ya shiga babban tuta DAO, like abin da suke nufi kenan, we will make the gameplay a little bit more exciting for you. Suna magana ne akan nan da su mai da game ɗin irin kafin a tsaya, kafin a ɗaga tuta, like suna nufin kafin su a tsaya da mining ɗin, suna so su sa mining ɗin yayi kyau, yayi daɗi, kuma a ci gaba da jin daɗin yin mining ɗin da dai sauransu. So wannan shine, majority mutanen mu ba sa yin sa. So yana da kyau gaskiya idan baka yi ka dawo da yi, saboda lokaci ya kusa wanda za a gama. Shi dai Ton S DAO, yadda ake mining ɗinsa, riƙe nan ake yi. Mostly mutanen mu kuma ba sa son wannan ƙaran. So idan baka son wannan ƙaran, abu ne mai sauƙi, za ka iya kashe shi idan ka zo nan ɓangaren dot dot ɗin nan ƙwara uku, saboda ƙaran yana cin hannu, ko ni gaskiya bana jin daɗin sa. Sai ka kashe nan inda aka sa vibration, sai ka kashe shi. Bayan ka kashe vibration, idan ka zo nan ka dawo a screen ɗinka na mining ɗin ka taɓa, za ka ji baya wannan kukan, za ka ji baya wannan kukan. So wannan shine hanyar da za ka ji daɗin mining ɗin Ton S DAO. Amma idan ba haka ba, mostly mutanen mu suna magana kan, ko kuma in ce mostly mutanen mu na tabbata da ba sa jin daɗin wannan mining ɗin. Idan muka zo ɓangaren referrals, ana referral. Sannan yana da wani abu, muhimmin abu, wanda kullum idan ka shigo akwai daily claim da ake yi, wato daily reward da suke badawa kenan. So yana da kyau mutum ya zo ya ƙarasa tasks ɗin nan. Sannan ga daily rewards nan shi ma suna ba da shi da dai sauransu. Sannan idan ka musu sharing wato a status da dai sauransu, shi ma za su baka plus 50K. So wannan shine. Ina gode muku da subscribing da kuke, da liking da kuke, da sharing da kuke. Hakan yana taimaka ma channel ɗin nan matuƙa, wanda har mun kai wani mataki wanda sai dai mu ce alhamdulillah. A nan na zo ƙarshen wannan bidiyon. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video. Barkanmu da juma'a.